Jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Maza a Dandali. Shirin Maza a Dandali shiri ne wanda kan gaita mazaje a nan dandali domin zanta da su da kuma tattauna da su akan abin da ya shafi rayuwarsu matasa maza, wani lokacin ma hada abokan zama, wato mata, inda shirin ke ilmantarwa, ya faɗakar, hamma da nishaɗantarwa. Kamar kullum, sunana Abubakar Adam Funtuwa, wannan na saba kasancewa da ku a cikin shirin na Maza a Dandali, inda kamar yadda gaya muku cewa shirin na gayyatar wato samari ne maza da mata domin a tattauna da su kuma mu zanta matsaloli da suka addabi ƙasa, domin kuwa kamar yadda sa faɗi an ce matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Kuma kamar yadda muka sani a Najeriya mu ne muka ɗauki kaso mafi tsoka, wato matasan kenan. Kai tsaye idan matasa suka gyaru, to al'umma fa kai tsaye ta gyaru. Idan kuma suka samu matsala, a iya cewa al'umma ita ma tana cikin wani hali, inda a yau nake tare da mazajen. A hannun dama na ina tare da
Sunana Khalifa Muhammad bin Yahya.
Sai kuma
Ni kuma Abdul Jabbar Hashim Kulo.
Waɗannan su ne matasan da mu kasance da su a cikin shirin na Maza a Dandali, inda kuma a yau za mu duba tasirin wato a haɗin kai a cikin al'umma. Shin an san Najeriya a wasu lokuta da take ƙasa ɗaya al'umma ɗaya kamar yadda ake mata kirari, inda wasu lokutan ma har zaka ji cewa ba ma iya Najeriya ba, hatta ƙasashen makwabta irin na zaka ji akwai irin waƙoƙi da Najeriya da Nijar duk ɗaya suke. Mataki ne ko in ce waƙoƙin da ke nuna cewa ƙasar fa a dunkule take kuma masu son juna ne. Amma kuma lokaci da yake tafiya sai aka ga cewa yanzu fa a ƙasar ta fara zama wani abu, inda zaka ji ba ma iya tsakanin wani yanki da wani yanki ba, hatta a cikin yanki ɗaya zaka samu cewa matasa ko kuma ma dattijai ana ta takaddama da juna, in ma dai saboda siyasa, addini, kabilanci ko wani abu makamancin haka. Zaman mu anan shine mu ji ina matsalar take, menene ake cewa rabuwar kai, me illa shi, na za a samu mafita, sannan kuma menene rawar da al'umma ya kamata ta taka domin ganin cewa kan al'umma ya haɗu. Inda kuma kai tsaye zan fara ne da hannun dama na, wato zan fara da Khalifa. Khalifa, barka da kasancewa.
Barkan ka dai.
Yawa, kamar yadda na ce haɗin kai, da an san matasan Najeriya, ko kuma in ce Najeriya ma gaba ɗayanta ƙasa ce ɗaya dunkulalliya, kuma har yanzu a dunkulen take. Amma da inda ake ganin abubuwa to na nuna cewa fa akwai damuwa, saboda abubuwan da ake tafiya su ana ganin cewa akwai wannan ƙarancin na haɗin kai, akwai rarrabuwar kai. Shin ana ka fahimtar me ake cewa rarrabuwar kai? Saboda wasu za su ga har ƙasar ɗaya take amma kuma a ce al'umma raba take. Me ka fahimta da kalmar rabuwar kai?
To, auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu nabiyil karim. Na gode da wannan tambaya da kai mun. Da farko dai ina mai taya al'ummar Najeriya gaba ɗaya jimamin halin da ake ciki, musamman mun ga abun da ke faruwa na rashin tsaro. Muna addu'a Ubangiji Allah zai kawo mana ƙarshen abin da ake ciki, kuma Allah zai ba wa shugabanninmu ikon yi mana adalci da yin abin da ya dace. Tabbas wannan lokaci ya dace sosai a tattauna batun abin da ya shafi haɗin kan al'umma. Kuma kamar yadda kai tambaya, a nawa fahimtar me ake nufi da rabuwan kai, kuma ka ba da context cewa an san mu mutane ne wanda suke a dunkule, wa'inda suke zaman lafiya, wa'inda suke mutunta juna. To akasin wannan shine rabuwan kai. A lokacin da mutane mabambanta suke zaune, wato abin da musamman a Najeriya wa'inda mutane ne wadda ƙabilu daban-daban suka zo daga wajaje daban-daban da addinai da sauransu. To ya kamata mu gane cewa a kowane lokaci ina faɗa, mu gane cewa akwai bambance-bambance tsakaninmu, amma me the fact that ana tare, Allah ya kawo mu, magabata sun yi iya ƙoƙarin da za su yi a tabbatar da an zo an gane cewa fa akwai bambancin. To amma me so ake a gudu tare a tsira tare. To wani mun san kana da bambancin kaza, kana da fahimta kaza, kana da addini kaza, amma me dokokin da mu da ni da kai muka yadda da shi ya yarda cewa eh, za ka riƙe naka, zan riƙe nawa, amma za mu mutunta juna, za mu girmama juna. Duk inda muka saba, mun sani cewa saɓani ne na abin da ya shafi fahimtar mu wanda ni na yarda da shi. Ƙabila ta ƙabila ta ne, ƙabila ƙabila ka ne. Kana ganin girman ƙabilanka, ina ganin girman ƙabila na. To me haɗin kanmu shine duk da wannan abin mu gane cewa me ƙasanmu ita ce a gaba. Za mu mutunta juna, za mu girmama juna. Amma daga lokacin da muka daina yin wannan, kowa yake tunanin shi kawai sassan shi inda ya fito nan kawai ya damu da shi, bai damu da gabaki ɗaya ƙasan ba.
Kuma kabilar shi ita ce
ƙabilan shi kawai, to kaga nan an samu matsala.
Ita ce rabon kai.
Ita ne rabon kai, an rabu kenan.
Bari zo wajen Kulo.
Na'am.
Batun da yake magana cewa an taso iyaye da kakanni da can tun daga da aka san wannan. Shin kana ganin matsalar daga ina ta samo asali waɗannan abubuwan suka zama cewa babu su, ko aka fara ganin babu su? Daga ina kake ganin matsalar ta samo asali?
Jama'a assalamu alaikum. Akwai abubuwa da yawa da suka jawo mu cikin halin da muke ciki yanzu. Na farko za a ce An samu jama'a ya ƙara samun yaɗuwa da yawa.
Wato an samu al'umma ta ƙara yawa.
An samu yaɗuwa ya ƙara da yawa sosai a al'umma. Sai kuma aka zo aka shiga yanayi ta tattalin arziki da ya samu raguwa. Aka zo aka samu matsaloli da ya shafi rashin tsaro. To wannan abun sai ya jawo competition tsakanin mutane kala-kala.
Aka samu gasa.
Aka samu gasa kala-kala. Sai aka zo kuma aka samu matsaloli na siyasa. Siyasa ita ma kanta ta zo Ta taka rawa, ta shafi da yawa mutane da yawa suna so su cimma burinsu.
Ta taka rawa.
To sai suka kuma yadda siyasar mu din take a zamanin yanzu ba siyasa ba ne na za a ce policy.
Na tsari.
Eh, na tsari da ya shafi aƙida na mutum, abin da ya shafi ne me mutum zai kawo maka. So wasu ba su da abubuwan da za su iya su yi tallan kansu da shi. Sai aka koma kowa yana jawo ma base din shi sentiment.
Sai a zawo san kai da
Yawwa, aka kawo matsalan rabuwan kai tsakanin al'umma. Wani ya ce yanzu lokacinmu ne, wani ya ce lokacinsu ne. So abin ya zo ya zama ba maganar raya ƙasa ake yi ba, kowa na jiran damar da zai samu ne shi ma kabilar su ta samu nasara.
Ta samu Eh, ko a ce abu ya zo gidansu.
Eh, abu ya yawwa. To matsalar kuma shine ita kuma abin al'umma da siyasa ba haka yake ba. Allah ne yake kaddara waye ne yake zama shugaba. Ba a san abubuwa da yawa da ya shafi mutuwa ko circumstances da zai ja a zaɓi shugaba ba. Sai wasu su ga kuma an danne su, wasu su ga kuma lokacin su ba a ba su ba, wasu kuma lokacin su daman wasu ne, amma kuma su ne suke wannan. Sai ya ƙara tada hankali.
Wato wannan na daga cikin abubuwan da ka lissafo, wato rashin wato fahimta na lokacin siyasa da kuma amfani da 'yan siyasa da suke da al'umma na daga cikin abubuwan da ya ƙara rikita wato haɗin kan ƙasa. To bari kuma kanka maganar da Koloyi magana ce wadda ke nuna cewa a matasan ake amfani da su ko kuma ita al'umma gabaki ɗayanta. Wanda a wasu lokutan muna ganin cewa an san matasan Najeriya mutane ne masu kaifin basira da tunani. A iya cewa a batun da yayi matasan ba su gano hakan ba, ko kuma sun gano amma suna ci gaba tafiya cikin duhu ne, shi har yanzu ba su kasa gane cewa ana amfani da su a siyasa, ko kuma akwai fahimta ta wadda kai bayani tun farko cewa a san cewa ƙasa ɗaya take, al'umma ɗaya, sannan muna da tsari wato constitution da yake tafiyar da mu cewa mun yi baya akan cewa za mu tafi a tsaya. Menene ina matsalar take? Ba su fahimci hakan ba ne ko kuma akwai ƙarancin wayewa?
To gaskiya, maganar gaskiya shine da dama ba a fahimci haka ba, domin 'yan siyasa sun gane cewa yadda za su yi su raba kawunan mu shine su zo mana ta fuskan addini, su zo mana ta fuskan kabilanci. Kuma ko a addinin mu nan mutanen arewa ne, mun san abin da ke tafiya. Addinin ba a fahimce shi ba. Wanda ya fahimci addini ya san cewa idan aka zo batun raya ƙasa ana duba me ya dace, wane ne wadda zai zo maka da abubuwan da za su inganta rayuwarka. Ko mutum musulmi ne, ka tabbatar da cewa yana da halayen musulunci. To amma da suka gane cewa, don dama manta duk lokacin da ake so a raunata al'umma, to akwai wasu abubuwa da ake shigo musu da su. Za a tabbatar da cewa me akwai batun jahilci, a tabbatar ba ilmantar da ku ba, an ɗauke ilimi, za a sa muku tsoro, za a sa muku rashin jituwa. Dukkan wannan abin da aka gano cewa me mu har yanzu samari matasa da mu muka fi yawa, matasa muka fi yawa, to sai a gano ba mu fahimci haka ba. To ta wannan kafan ake zuwa mana. Yanzu nan mutum ne fa wanda ya daɗe yana zaluntar ku, yana zuwa sai ya ce ai wannan yan kaza ne, ai wa'innan ba su ƙaunar ku, kuma sai mu bi. Lokacin siyasa da mu ake amfani, a zo a ba mu wasu 'yan canji 500, 1000, 3000, kaza, 'ya'yansu suna ina? So rashin fahimta ne, rashin wayewa, rashin ilimi, wadda shi ne kullum muke magana. Dole matasa wajibinmu ne mu zauna mu fahimci juna. Daga cikin dalilan da ya sa ga mun zo, muna da wata ƙungiya wadda muka assasa ta lokacin muna makarantar horarwa na lauyoyi, wato law school kenan a nan Abuja. Mu mutane ne waɗanda daga sassa daban-daban na nan ƙasan, amma muka gane cewa a lokuta da dama 'yan siyasa suna raba kawunan mu, ko mun gane babu dalilin wannan rabuwan, saboda mai gina ƙasar nan fa manta wasu da suka rasa rayukansu akan a gina wannan ƙasan. Mu ba ma san me yaƙi ba, yawancin mu yara ne masu ƙananan shekaru. To amma da suka gane cewa ba mu ma san tarihi ba, ba mu san yadda aka yi gwagwarmaya ba, sun san cewa ilimin mu duk ba mu san wannan ba, sai a zo a yi ta wasa da hankalin mu. Da wannan muke kira da babban murya, matasa mu yi ilimi ta fannin addini, ta fannin rayuwa, ta fannin tattalin arziki. Dole mu nemi ilimi, in ba haka ba za mu zama bayi a kowane lokaci.
Kullum a ce da irin abin da wato Khalifa ya faɗa, wuri ya ƙure wa matasa kenan. Mai faruwa ta riga ta faru, tunda mun gani irin abin da ya bayyana, ya yi magana cewa al'umma za ta zama cewa In ana so a ci ta daƙi, sai an cire mata ilimi a cikin ta, wato a ƙaƙaba mata jahilci na ƙarfi da yaji, wanda kusan a ce yanzu haka shine, don zaka ga makarantu ana ta kai hare-hare. An aka yi magana tattalin arziki, kusan babu ayyukan yi ga wajen matasa, ga irin tsoro da duk inda ka ga mutum na tafiya ɗarɗar a hanyar mota, a ina ne, a garin da yake, a gidan da yake, duk babu. To ai cewa yanzu shikenan wuri ya ƙure, babu wata mafita, ko kuma akwai wata hanya da matasa za su yi domin a dawo da hanyar da aka kama mara ɓulle wannan?
Kwarai da gaske. Tabbas yadda ya faɗa ɗin haka yake. Amma yanda Bature yake cewa "There's always light at the end of the tunnel," ko kuma "Where there's life, there's hope." So tabbas akwai, za mu iya mu canza yanayin rayuwarmu da gabanmu ya zama kyakkyawa insha Allah. Ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu yi, na so in jawo hankalin matasa mu shiga sana'o'i, mu saukar da kanmu mu koyi sana'o'i. Dalili na farko shine za mu samo ma kanmu hanyar samun na ci da sha na gida. Idan mutum baya da Exactly, mutum zai iya dogara da kansa.
Dogaro da kanka kenan.
Idan mutum baya da yanci na kansa, to abin da ya shafi tunanin shi, abin da ya shafi yadda yake so ya rayuwar shi, ba zai yadda ya ga dama ba.
Za a canza shi.
Za a canza shi, saboda mutum zai iya kwadaitar da kai da kuɗi kaɗan. So yanzu yawanci matasa kuma da suke cikin siyasa, ko abu ya zo bamban da ra'ayinsu, ba za su iya su bi ra'ayinsu ba, saboda ɗan ƙaramin canjin da ƙila manyan shugabannin gidansu suke ba su, kuma suke amfani da shi suna cutar da ƙasa. So mu yi ƙoƙari mu koyi sana'o'i, saboda haka zai rage wasu tashin hankali, su illolin da muke da shi. Mutum in ya samu ya yi sana'a, zai iya ya rayar da 'ya'yan shi, ya ilmantar da 'ya'yan shi, zai iya kuma ya ƙara ɗiban wasu ma a ƙarshen shi, su ma su zama ma'aikatansa har su ma su girma.
Wato ya zama cewa mutum yana dogaro da kanshi. Wannan magana Kolo, kafin in je kan Khalifa, akwai batu na kila ya yi magana cewa akwai mutane da suka zo daga yanki daban-daban, inda akan samu cewa kila a ni kai kabila kaza ne, ni kabila kaza ne. Don haka iyaye ana tunanin cewa su ma suna taka rawa wajen raba kan al'umma, na cewa ai yanki kai tsaye za a zauna a riƙa wato bata wani yanki, a cewa ai su yan kaza ne, kakkai mu'amala. To duk lokacin da wato mutum ya fita daga gida ya haɗu da irin wannan, sai ka babu kyakkyawan mu'amala a wannan. Shi wannan muna taka rawa wajen raba kan al'umma a cikin irin abin da ake samu daga tashi daga gida.
Eh, ƙwarai da gaske. Ya kamata iyaye da manyan shugabanni a ƙananan ƙauyuka su tada mutane a kan tarbiyya mai kyau. Mu a matsayinmu na musulmai, Allah Subhanahu wa ta'ala ya riga ya sanar da mu cewa ya halitta mutane daban-daban, kala-kala, kuma saboda mu san juna ne, mu koya daga juna, kuma mu gode masa akan diversity din da has been created a duniya. Saboda haka dole ne mu koyar ma kanmu zaman lafiya tsakaninmu da juna, kuma respecting shi bamban da zaka yi da wani mutum.
Dole sai ka girmama kabila ta da kuma bambancin ka da
Exactly. Dole ka dole ka girma ka ba mutum mutunci a matsayin shi na dan adam na farko, saboda ko mutum kabilar ka ne ko ba kabilar ka ba ne ba, mutum a farko shi dan adam ne, kuma yana da haƙƙi a kanka na dan adam da yadda za ka yi mu'amala.
Kai ma dan adam, shi dan adam.
Shi dan adam.
Uwantaka kenan.
Kwarai da gaske, kuna da yan uwantaka, kuma yadda kai ma kake so a maka, kai ma haka zaka so a ma wani. Kuma za ga yawanci wasu abubuwan da za an gaya wa mutane, sai ga ya zo ya sha bamban. Yanzu aikin NYSC da ake yi, bautar ƙasa da ake yi, ko kuma irin makarantu kamar shi na ilmantar da masanin shari'a na Najeriya, za ka je ne za ka samu zama tare da kila ka je ka samu wanda ɗakin ku ɗaya ya zama ba ƙabilar ka ba ne ba ko ba addinin ka ba ne ba, amma sai ka ga duk yawanci abubuwan da aka gani daga gida, to sai ga ya sha bamban da abin da ake wannan.
Wato bautar ƙasa da ake
Saboda haka yanda kai kana ganin cewa kai ne mutumin kirki ne, haka kowa yake ganin cewa mutumin kirki ne, kuma ya kamata ka ba ma kowa dama da zai nuna maka otherwise ba haka ba.
Okay, ya gaskata ma cewa
Kai ma mutum adalci, kuma ka ba shi dama shi ma ya maka adalci. Kuma yawanci wayannan ɗabi'un da ba suka saba ma zaman addinin mu ko kuma al'adar mu, za ka ga yawanci su ma a wasu al'adun nan su ma suna da shi, kamar faɗan gaskiya, kamar rashin cuta. Duka wayannan abubuwan suna kowane al'ada na duniya. So kuma kowane kabila tana da nata ko inda bai da kyau.
Wato kowane mutum dai yana da aibu, yana da daidai.
Eh, ƙwarai da gaske.
Na'am. Bari dawo kan Khalifa. Ya yi batu na wato tarayya da juriya, ko in ce haƙuri da juna, wanda shine kusan abin da ke iya tafiyar da kowace al'umma. Wanda a batun da kai a baya akwai inda muke tunanin cewa 'yan siyasa aka kira su kaɗan, ana kiran shugabanni ne, wanda kullum za ga cewa suna wato taka rawa, suna cewa suna yin ƙoƙarin su. Ana san har akwai hukuma ta wayar da kan al'umma, wadda duk da akwai ta, amma ana ganin cewa kamar fa abin da ake ƙoƙarin a saƙon da ake kamar bai isa ga al'umma ne.
Al'umma.
Shin kana ganin ila ba ta aikin da ya kamata ta yi ne wajen na wayar da kan al'umma din?
Ko kuma al'umman ne ba a ba su saƙon tunda su karɓe shi?
To wannan ansa dai zan iya fara cewa duk da abin da suke yi, gaskiya bai wadatar ba. Domin yanzu in zaka sa 'yan Najeriya da dama, zaka ɗauki wannan nambobi, alƙaluma, ka gani mutane nawa masu kasancewa akwai wata ƙungiya, mai ake ce musu, wata hukuma wanda take wani abu, ba a san da ita ba. Sannan ina yawan faɗa wa mutane, ya kamata duk ai Najeriya ko wata ƙasa ce wadda sai ka fahimce ta kafin ka san yadda zaka isar da sako ya tasiri. Kamar yanzu mu mutanen Arewa, mutane ne wa'inda sun ginu akan addinin Musulunci mafiya yawancin mu. Ba za ka iya isar da sako ba sai da malamai, ba zai yiwu ba. Dole ne duk wasu wa'inda suke da ruwa da tsaki a cikin tafiya da harkokin al'umma, a cikin tafiyar da tunaninsu da sauransu, dole ne sai an sa su a ciki. Kaga shugabannin gargajiya dole sai an tafi da su, malaman addini dole sai an tafi da su. To ta nan ne ake samun tasiri, domin kar ka manta hatta duk tarzoman nan da muke ta addu'a, muke ta ƙoƙarin faɗakarwa a kwantar da hankula, ai wa'inda suka taka rawan gani sosai a ciki har da malamai, na cewa mutane su kwantar da hankalinsu duk da abin da ke faruwa a kaza kaza, a ga abin da addini ya ce, a kwantar da hankali. So in ana so abu ya tafi daidai, a samu saiti, to dukkanin wa'innan mutanen da suke da faɗa a ji a cikin al'umma a tafi tare da su, sannan a faɗa manufan cewa me so ake, a kwantar da hankalin al'umma, a kuma sa al'umma akan turban da ya dace, sannan kuma duk wani abin tashin hankula, duk abin da zai sa a rabu, kar a yi wannan. Saboda muna da misalai yadda wasu suka yi, misalai irin su Rwanda da irin wannan ƙasashen, mun ga abin da suka yi kuma mun ga abin da ya faru. So ina ga wannan abin da nake.
To amma a lokaci guda waɗannan mutanen da ka lissafa na daga cikin mutanen da kusan ake a yatsun nuni suka yawa a kansu na cewa kusan su ke da wani tarzoma, kamar yadda ka yi magana a farko. Haka zalika shi ma wato ko yi maganan cewa mutanen nan ana tunanin cewa su ne suka hargitsa wannan zaman lafiyan. Ta yaya kake ganin za su dawo da martabar su? Domin kamar yadda aka faɗa, akwai wanda suke ba irin su ba ne ba, amma suna daga cikin su. Ma'ana kila dan siyasa ne, amma kuma shi yana da kyakkyawan manufa. Kila basaraken gargajiya ne, amma yana da kudirin gaskiya ko kuma yana da kyakkyawar zuciya akan shi. To ga kuma akwai wanda daga cikin gurɓatattun zai so a ce kila yanzu saboda abin ya fara damun shi, ko kuma ya ga illa abin da kila ya abin a jahilce, yanzu ya ga illar da abin da ke haifarwa, yana so ya dawo turba da tafiyar da al'umman daidai. Kuma ga mutunci ya riga ya zube, su kuma ga wanda ma suke da mutuncin ma ba su kai gayi ba, amma saboda laifin wasu ya shafe su, ba a ganin su da kima. Ta yaya kake ganin za a dawo da martaba waɗannan mutane da kace ana ganin martaba su a cikin al'umma?
To gaskiya da farko ina so in yi wani kira yanzu a nan da babban murya, tunda mu masana shari'a ne. Akwai mutanen da ba batun lallashin su ake wai su dawo ba, a'a, batun doka ne ta yi aiki a kansu. Akwai mutanen da da gangan suke amfani da daman su, ko dan suna malamai ko dan suna sarakuna, su je su yi ta Yau 'yan siyasa su yi ta abubuwan da zai hartsuka jama'a.
Ko dan suna 'yan siyasa.
Mu gane cewa ai dokanmu yana nan, kuma yana nan a bayyane. Doka, duk wani wanda zai yi abin da zai raba kan al'umma, zai tayar da fitina, dole sai an daƙile shi, kowaye shi. Domin me? Abin da ke damu a Najeriya shine yawanci doka tana zaɓen wanda za ta yi aiki a kan shi ne. Akwai inda suna ganin sun fi ƙarfin doka, kuma ba wanda ya fi ƙarfin doka.
To ai tunda ku ne masan shari'a ce, ku ne kuke ƙara ba su wannan goyon baya.
To ba
Tunda da an yi kama mutum yanzu za a ce alhamdulillah kuna nan, za ka ga kuma abin nan laifin shi, za ka ga an bashi lauya, ko a ce wannan lauyan shine ya tsaya na kare shi.
No. No. No.
To a irin wannan kusan abu ne wanda za a ce akan su masana shari'an ko waɗanda suke aiki a fannin shari'a, kusan su ne ke da alhakin yin wannan abin, domin suna tabbatar da mutum mai laifi ne kuma ga an tsaya akan shi da su maza a kare shi, ko kuma ana amfani da wata doka cewa yana da mai ɗauki lauya. Ba ganin a nan a wannan gaban ku ne kusan in ce masana shari'a ne suka ƙara dakula wannan al'amarin?
To of course akwai inda mu masana shari'a muke da laifi, amma abin da aka gane shine yadda muke magana akan constitution ɗin nan da ya ba da dama yake cewa duk wani wanda ya laifi kaza ga abin da za a mai, wannan constitution kuma shi ya ba da dama idan ka wani laifi ka yi kuma ka zo a kare ka. To amma me a nan mu abin da muke magana akai shine idan har mutum yana da laifi ko kuma aka iya tabbatar da laifin shi a kotu, to babu wani abu kuma da yasa ba za a mai ba. Amma mun sani a irin yadda system ɗinmu, yanayin yadda ake tafiya ya lalace, ba wai a iya tafiyan harkan kotu da waye ba, akwai wasu external forces, wasu wa'inda suke Daga waje.
Daga waje. Da hukumomi na waje.
Da hukumomi na waje wa'inda suke sa hannunsu inda bai kamata ba, wanda kuma dole ne sai an gyara wannan in dai ana so a tafi daidai. So duk wasu wa'inda suke tayar da hankulan mutane, dole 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 kuma kowa ya gane cewa batun harkar rashin tsaro da abin da ya shafi rayukan al'umma ya shafi kowa da kowa.
Kar ka taɓa saboda son ranka ka je ka ga ana abin da zai cutar da al'umma gaba ɗaya kuma ya zo ka tafi da shi. Wannan ba daidai bane. So shi abu na farko kenan. Na biyu, ga waɗanda suke da daman shiryuwa, misali ga wanda an daina ganin mutuncin su, to yawa To shi wani lokaci kaga ban san ko yawa kamar madara ne in ya zube, in mutum ya kai matsayin da ba a ganin mutuncin shi, to canza shi za a yi.
Suke ƙoƙarin dawo. An ce madara ne wa'inda Eh, to amma bai kamata a ce wannan mai da wannan karin magana da Bahaushe, mutunci magana ne, domin Allah kullum shi ne yake da ya karɓi mai laifi ya zama cewa kawai bai aikata ba, an yafi mai. Bai kamata, ni ina ganin dan adam ya zama cewa yana daga cikin mutane da suke cewa mutunci madara ne in zai bai kwaso. Zaka iya yin ba daidai ba, ka dawo kuma ka gyara kai daidai. Ina ganin a wannan gaba ya kamata Hausawa su canza wannan karin magana ko su gyara wannan.
To Ka san Bahaushe akwai shi da hikima, akwai shi da hikima.
Bari
To shi kenan.
Wani kira zaka ga al'umma, musamman matasa, wajen ganin cewa an dawo kan turba, an tafi daidai, kuma wannan wato rikicewar kan da aka samu na ɗaurewar kai, ana ansa abubuwa ba daidai ba, an dawo yanzu hanya? Wani kira zaka ga al'umma?
Ina so in kira ga al'umma, ya kamata mu zama very objective.
Zama da adalci.
Mu zama da adalci game da sha'aninmu na rayuwa. Duk abin da aka kawo maka gabanka, ka yi ƙoƙari ka duba shi ba daga fahimta yawa, ba daga naka ra'ayin ba, ko daga da wani son kai, ko game da addininka, ko game da Kabilarka.
Ka ra'ayin ba. Yarenka.
Na biyu kuma, ya kamata haka wannan zai kawo dama sosai in ya zo wurin gyara siyasanmu da tattaunawa da ya shafi siyasa, saboda kamar yadda abokina ya faɗa, ina so in ƙara haske a kai cewa shi siyasa kamar kasuwanci yake. Su shugabannin nan, abinda muka ce musu muna so shi za su bamu, abinda a tallan da suka mana shi za su siyar. So in mun nuna musu cewa
In sun sai da fa wani lokacin kolo za ga ba sa baka abin da ka saya, abin da ka saya ba shi aka baka ba.
Ai to saboda mu ne muka karɓa haka din, shi yasa ake zama haka.
Da an tare aka ce ba a yadda ba, da za a gyara.
Idan yanzu ɗan siyasa ya zo muku da magana da ya shafi ƙabilanci, ya ga cewa a'a, wannan jihar fa ko wannan garin fa su babu ruwansu da ƙabilanci, ba za a yi wancan magana a garin ba, ko addini, ko in ya ga cewa a wannan ƙauyen su ba sa barin magana addini ya shiga tsakaninsu, ba su kawo wancan maganan ba. So a maganan da nake yi shine ya kamata mu al'umma mu ma mu gyara kanmu, mu shirya kanmu, kuma naturally idan haka ya zo, su ma shugabanni za su gyaru ko za su canza tafiyarsu.
To muna godiya sosai. Masu kallon mu, ba sai na faɗa ba, kun san cewa abin da duka matasan suka faɗa abu ne wanda ke kai ko ni da duk wanda ya kalli wannan shirin zai amfana da shi, matuƙar mun bi shawarwari da kuma irin maganganun da aka yi. Sannan kuma ko shakka babu, a cikin abubuwan da aka ambata, abubuwa ne waɗanda suna daga cikin abubuwan da suka taka kaso 90% na wajen dagula harkar zamantakewa tsakanin al'umma. Abin da ya sa kuwa, domin lokaci ne kawo jiki da ya sa tilas za mu dasa wa shirin aya a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗannan baƙin waɗanda muka kasance da su, wato
Muhammad Khalifa
da kuma da kuma sauran tawaga abokan aiki waɗanda ba gani a cikin shirin ba kuma suka taimaka domin ganin cewa shirin Maza a Dandali na yau ya kawo gare ku.
Abdul Hashim Kulo
Abubakar Adam Funtuwa ke cewa mu haɗu da ku a wani makon a cikin shirin Maza a Dandali. Wassalamu alaikum.